Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah, kamar yadda muka yi sanarwa ga 'yan uwa a jiya cewa za mu kawo irsal yadda za ka tura mutum aljanu su tumurmusa shi a cikin dare, insha Allahu ta'ala. To wannan irsal, abinda ake nuhi da irsal kamar ture kenan, kamar ka irsal kala-kala ne. Akwai irsalil hatifu, a irsal akwai wanda zaka tura mutum irsal na soyayya kenan, akwai wanda zaka yi mashi irsal domin hadimai su je su gaya mashi wani saƙonka, akwai kuma wanda zaka ma mutum irsal su je suna bashi kashi cikin dare, suna bashi tsoro, suna watsa mai ruwan zahi tare da wuta domin dole sai ya biya maka bukatanka, insha Allahu ta'ala. To wanda ya san irsal ya riga ya san shi, wanda kuma bai sani ba to ya sani cewa irsal ana tura mutum aljanu ne su je su biya buƙata. Akwai irsal ɗin da idan ka tura mutum za ka ga wa'innan hadimai sun je da siffanka. Akwai kuma wanda idan ka tura mutum za su je da siffan su ne su je suna mai azaba da zummar cewa dole sai ya biya maka bukatanka sannan zai samu lafiya. A abin da yake faruwa, idan kama mutum irsal na kwana guda, to idan bai biya buƙata nan ba zai iya ɗaukan wata guda suna zuwa wajen shi a cikin dare suna hana shi kwana. Lallai insha Allahu ta'ala. To wannan irsal da yan uwa za mu yi bayani ne a irsalil zalumi, ga azzalumi. Insha Allahu ta'ala ga azzalumi za mu yi bayani insha Allah. Insha Allahu idan wani mutum ya riƙe maka bashinka, ko ya ci amananka wasu kuɗi, ko ya riƙe maka wasu kaya, ko ma'aikaci ne ya riƙe maka wasu kaya, ko kana so ya sa maka hannu, ko kana so ya biya maka wata buƙata amma ya ƙiya, ko ya ci amananka ya zalunce ka, ko ya ci amananka ya cuce ka, to duk dai yadda mutum ya yi maka, in dai ya ci amananka, ko wani azzalumi a garinku kana so ka mai irsal ya bar garin nan, koko kana so ka mai irsal ya ma wani abu, koko wani haƙƙin da ya riƙe ma wasu mutane ya biya shi, ko yana so ko baya so. To saboda haka yan uwa, ga yadda za a yi aikin da izinin Allah. Amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, to ka danna muna alamar subscribing domin shine zai nuna cewa kai ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka ne. Sannan ka danna like a wannan bidiyo, ka yi sharing wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Lallai insha Allahu ta'ala. To ga bayanin sirrin kamar haka, amma 'yan uwa a kiyaye cewa idan mutum bai maka komai ba, kuma idan mutum bai cuce ka komai ba, to don Allah kada ka sake ka mai irsal. To saboda haka 'yan uwa, wannan irsal ne ga azzalumi, insha Allahu ta'ala. Saboda haka akwai ire-iren su da dama insha Allahu, in dai 'yan uwa suna ba mu ƙwarin gwiwa a kan kowane lokaci, to insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da kawo su da izinin Allah. Lallai insha Allahu ta'ala. Saboda haka yadda ake wannan aiki shine kamar haka. Bayan ka tashi kamar ƙarfe 11 na dare, ko ƙarfe 12 ko ƙarfe 1, lokacin dai da ka ji garin ku ya yi cif, kowa ya kwana kenan insha Allahu ta'ala, sai ka tashi ka yi nafila raka'a huɗu. Insha Allahu ta'ala. Ga bayani na, amma za mu yi bayani da Hausa domin kowa ya fahimta. Za ka yi nafila raka'a huɗu. Na farko Fatiha ƙul huwallahu ƙafa 10. Raka'a na biyu Fatiha ƙul huwallahu 20. Raka'a na uku Fatiha ƙul huwallahu 30. Raka'a na huɗu Fatiha ƙul huwallahu 40 insha Allahu ta'ala. To idan ka gama sallan, idan ka zo sallan ka na ƙarshe ka yi tahiya, to ba za ka sallame ba, za ka karanta ƙul huwallahu ƙafa 50. Idan ka karanta ƙul huwallahu ƙafa 50, sai ka karanta masha Allahu ƙafa 50. Wala haula wala quwwata illa billahi ƙafa 60. Astaghfirullah ƙafa 70. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu alihi wa alihi alihati ƙafa 100. Insha Allahu ta'ala ga salatin nan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa alayya alati ƙafa 101. Sannan sai ka karanta ya muntaqimu ya jabbaru ƙafa 1000.
To dukkan 100 za ka faɗi wannan rantsuwa. Insha Allahu ta'ala dukkan 100 za ka karanta wannan kenan. Ya silidu bi haqqi min yuhyil izama wa hiya rahimu lima tasurati anta wa hadimuka wa taba'aka ila fulani ibni fulanatu. Insha Allahu ta'ala idan ka zo wajen ila fulani ibni fulanatu, to sai ka faɗi sunan shi wannan da za a ma irsal kenan, sunan shi da sunan mahaifiyar shi kenan. Insha Allahu ta'ala za a faɗi sunan shi da sunan mahaifiyar shi. Fi suffati wa katabati wa huqubati wa arjuati hatta ya'ati ila yaqada hajati alwaha alwaha al'ajalu al'ajalu. Insha Allahu as-sa'ata as-sa'ata. Insha Allahu ta'ala 'yan uwa gashi nan zan rubuta muku domin a fahimta insha Allahu ta'ala. Idan aka zo wajen karanta ya muntaqimu ya jabbaru kafa 1000 za a karanta, duk 100 za a karanta wannan ya silidu bi haqqi min yuhil izam zuwa alwaha al'ajala as-sa'ata kafa ɗaya. Haka za a yi a kammala insha Allahu ta'ala. Saboda haka yan uwa gashi nan zan rubuta muku domin kowa ya fahimta insha Allahu ta'ala. Lallai insha Allahu idan ka gama ka karanta kafa 1000, ya muntaƙim ya jabbaru duk 100, sai ka karanta wannan shi ya silidu din kafa ɗaya insha Allahu ta'ala. Idan ka kammala sai ka yi addu'an ka ka tashi. Lallai insha Allahu shikenan ka mashi irsal, ka tura mai wa'innan hadimai. Lallai insha Allahu kana yin wannan shikenan ka mai irsal, shi ko zai gani kullum. Wallahi kullum wa'innan hadimai za su na zuwa wajen shi suna bashi kashi, suna bashi tsoro, har sai ya zo ya biya ma bukatan ka insha Allahu ta'ala. Amma 'yan uwa kuma ana iya wajen cewa hatta ya ƙadi hajati, wa ya ƙadi hajati, ana iya faɗin abin da ake so ya yi insha Allahu ta'ala na daga biyan bukatan ka kenan insha Allahu. To saboda haka 'yan uwa kun ji yadda ake irsal, sannan ga bayani na a jikin takarda insha Allahu ta'ala. Lallai haka ake irsal. To da ka riga ka yi wannan sai ka sallame ka yi addu'an ka ka tashi, to shikenan kai ka tura mai wa'innan hadimai. In dai bai biya ma bukatan ka ba, kullun za su je wajen shi suna mai azaba da bashi tsoro domin ya biya maka bukatan ka insha Allahu ta'ala. Amma 'yan uwa a kiyaye da Allah, wannan irsal ne lizalim ne. Kada a sake ama wanda ba azzalumi ba wannan irsal insha Allahu ta'ala. To irsal dai suna nan zuwa da izinin Allah, irsalin lil muhabbati, yadda koda baka san yarinya ba, kana da ka ganta kana son ta, in dai ka san sunanta zaka iya mata irsal na soyayya ta gaza kwana saboda soyayya kada ta kwanta kai ne za ta kama gani. Saboda haka yan uwa dai masu albarka, a ci gaba da bamu ƙwarin gwiwa, shine zai sa mu fito da manya-manyan surka wa'inda ba a san su ba muna bayarwa a cikin wannan channel mai albarka domin kowa ya amfana. Saboda haka yan uwa kun ji yadda ake irsal. Saboda haka a riƙe wannan irsal da kyau, a yi amfani da shi kuma yadda ya dace. Idan kuma mutum ya kawo ma aiki, idan mutum ya kawo ma aiki akan abin da ya shafi irsal wanda kana ganin dole sai ka tura hadimai, to saboda haka yan uwa wannan aiki ba aiki ne na wasa ba wanda zaka anshi kuɗi da zaka je ka mutum aiki. Idan kana son kama mutum wannan irsal, ka tabbatar cewa lallai sai an mai irsal, to ana an san kuɗi ne masu ɗimbin yawa kafin a ma mutum irsal. Domin idan aka mutum irsal cikin ƙanƙanin lokaci buƙata za ta biya. Don ko mutum yana so ko baya so, wallahi sai ya zo ya biya buƙatar nan da izinin Allah. Saboda haka yan uwa a nan za mu dakata. Masu neman ƙarin bayani ga number mu na WhatsApp nan, suna iya muna magana ko su muna comment ta wannan number, insha Allah ta'ala za mu ba su ansa kamar yadda suka yi tambayoyin su da izinin Allah insha Allah ta'ala. Saboda haka yan uwa a nan za mu dakata. Kada a manta da danna subscribing, kada a manta da danna liking, kada a manta da yin sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana kamar yadda kai ma ka amfana. To da haka muke cewa ma salam, sai Allah ya ƙara dawo da mu a cikin wannan gida mai albarka.